Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Malikul Saifi Ibn Ziyad Zano, littafi na ɗaya, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi, wanda ni Shuraihu Usman nake karanto muku a nan tashar Bikira TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. In ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda wannan maharbi ya ɗauko Maluku Saifi yana jinjiri ya kawo shi gida, har matar shi take sanar da shi cewa ba zai yiwu su riƙe wannan yaro a hannunsa ba, saboda yaron ya kasance fari. To, a nan muka tsaya, kuma yanzu za mu tashi daga inda muka tsaya. Da mijin ya ji wannan kalamai na matansa, sai ya zauna ya yi tunani, kuma sai ya aminta da shawarar matar tashi. Saboda haka sai ya kinkimi akwatunan nan, sannan ya ɗauki jaririn ya nufi gidan sarki. Yana isa, bayan ya yi gaisuwa ga sarki, ya kwashe labari kaf ya labarta wa sarki. Sarki ya karɓi wannan jariri daga hannun maharbin nan. Shi dai wannan sarki sunansa Afarahu, kuma ya kasance ƙaramin sarki da ke ƙarƙashin babban sarki Saif na Habasha. Sarki Afarahu daman bai taɓa haihuwa ba, sai ya yi murna da samun wannan jaririn, ya baiwa matarsa mai suna da Hashanatu, ya ce ta riƙe shi, duk da su baƙaƙe ne, shi kuma wannan yaron fari ne balarabe. Ita kuwa can wannan aljanar da ta ba jaririn nan nono ya sha, da ta koma gida sai take ba wa mijinta labarin cewa ta ga wani jaririn mutum kwance a daji shi kaɗai, ta ɗauke shi ta ba shi nononta ya sha. Da mijin ya ji wannan labari sai ya ce, ai tun da kika ba shi nononki, ai ya zama ɗanki, saboda haka yi maza ki koma ki ɗauko shi. Nan da nan aljana ta bazama nema, ta koma ƙasar Duwar, ta duba inda ta bar jaririn nan, amma sam bata gan shi ba. Saboda haka sai ta je wurin sarkin aljanu na wannan gari, domin shi ma ƙarƙashin mulkin mijinta yake. Ta nemi da ya baza dakarun aljanu su nemo mata wannan jariri duk inda yake. Nan da nan aljanu suka bazama cikin ƙasar domin gano inda jaririn nan ya shige. Jim kaɗan suka zo labarin cewa ai yaron nan yana gidan sarki Afarahu. Nan da nan aljanan nan ta juye ta koma zuwa siffar mutane, ta iske matar sarki tana rungume jariri. Tana shiga sai ce, na zo ne na karɓi ɗana. Ko da Hassan ta ji wannan batu sai ta fusata, jin cewa wata ta zo za ta raba ta da wannan yaro. Nan da nan sai ta yi kiran wasu bayi, ta faɗa musu su yi ta dukan aljanan nan har su fitar da ita. Da aljana ta ji haka sai ta yi wani ruri wanda ya firgita duk wanda yake gidan, ta kuma faɗa musu ita ba mutum ba ce, saboda haka su ba ta jaririn nan ko kuma ta halaka su gaba ɗayansu. Da Shanatu ta ji tsoro sai ta kama kukan baƙin cikin rabuwa da za ta yi da shi. Nan ta tura a kira sarki, ta ba shi labarin abin da yake faruwa. Nan take shi ma sarki ran shi ya ɓaci, ya umarci matarsa ta miƙa wa wannan aljana yaron nan. Da Shanatu ta miƙa mata yaron cikin baƙin ciki, ko da aljana ta ga irin halin da suka shiga sai tausayinsu ya kama ta, ta ce musu, yanzu zan tafi da shi na ci gaba da shayar da shi, amma idan ya cika shekara 2 zan dawo muku da shi. Da gama ɗaukar wannan alƙawari sai wannan aljanar ta yi sama da yaron, ba ta zame ko ina ba sai fadar mijinta, wato sarkin fararen aljanu. Can kuma a Hamla'u Yemen, sarauniya Kamriya sai ta faɗa wa jama'arta, ai wannan yaro ya mutu. Ko da jama'a suka ji haka, mafi yawancinsu ba su yadda ba, amma saboda zafin mulkinta sai suka yi shiru, domin sun san lallai idan suka ƙaryata zancenta to lallai za su ɗanɗana kuɗansu. Kuma gashi duk mutanenta ne a majalisar ƙasar. Wannan dalilin ne yasa suka bi ta a yanda ta ce. Shi kuwa jinjirin da aljana ta ɗauka yayin da ya cika shekara 2 a fadar sarki a Fayaru, sai aljana ta yaye shi tare da ‘yarta, kuma ta nemi izini a gurin mijinta kan cewa tana son mai da shi gun sarki Afara'u. Da sarki Afayaru ya ji haka sai ya ce da ita ta bar yaron nan a wajensu, ya ci gaba da cewa yaron nan yana da al'amura masu girma, domin kuwa ɗan sarki ne, kuma shi zai kuɓutar da ‘yarki daga wata masifa a nan gaba. Kuma wannan yaro shi ne zai yaƙi duniya baki ɗaya kuma ya yi nasara. Saboda wannan girman lamari nasu nake ganin bai kamata mu kai shi wajen mutane ‘yan uwansa ba, domin za su iya cutar da shi. Ko da matar sarki Afayaru da Sukatu, matar sarkin aljanu Afayaru, ta ji haka sai ta yi na'am da wannan magana, amma kuma sai ta nuna ai ta ɗaukar wa sarki Afararu da matarsa alƙawari kan cewa za ta maido da shi. A nan sai ta ce da mijinta eh, ta yarda da maganarsa, amma ita ma tana da shawara. Ya tambaye ta ce, to ta faɗi shawarar ki mu ji. Da Sukat ta ce, kaga mu ba mutane ba ne, saboda haka halayyarmu ta mutane ba iri ɗaya ba ce. Zai fi kyau mu mayar da shi gurin mutane ‘yan uwansa domin ya samu tarbiyya irin tasu.
Sarki Afayaru ya yarda da wannan shawara ta matarsa, ya kuma yi mata izini da ta mayar da yaro gurin Sarki Afarahu da matarsa, amma ta ja masa kunne kada ya yarda wani abu ya taɓa sa. Da Sukatu ta ɗauki yaro ta mayar da shi ga Sarki Afarahu da matarsa kamar yadda ta yi alkawari, kuma ta gargaɗe shi kamar yadda mijinta ya faɗa mata. Sarki Afarahu ya karɓi yaro ya shiga da shi cikin gida cike da farin ciki, ya kira matarsa da Hashanatu ya miƙa mata yaron. Ko da ta gan shi sai ta yi wuf ta karɓe shi ta rungume shi tana kuka domin farin ciki da murna da suka kama ta. Sannan ya faɗa mata duk sharuɗan da aljana ta faɗa masa. A nan sarki da matarsa suka sama wannan yaro suna Wahashin Fala. Bayan an samu kwanaki kamar kwana 40 da dawo da Wahashin Fala wurin Sarki Afarahu, sai matar sarki ta sami ciki. Murna kan murna wurin Sarki Afarahu da matarsa da Hashanatu ba sai an faɗa ba. Gashi suna murna aljana ta dawo masa da Wahashin Fala, ga kuma da Hashanatu tana da ciki. Duk gari aka yi ta taya sarki murna, haka dai lokaci ya yi ta tafiya har lokacin haihuwar da Hashanatu ya yi, ta haifo ‘ya mace, aka saka wa yarinyar suna Shamatu. Ita wannan yarinyar fara ce kuma sai ya zamto kamar su ɗaya da Wahashin Fala. Wannan lamari ya bai wa Sarki Afarahu tare da duk sauran mutane mamaki, saboda su dai ga su baƙaƙe amma gashi sun haifi farar mace Balarabiya, kuma gashi ta yi kama da wannan yaro Wahashin Fala. Haka dai suka yi ta mamaki. A lokacin da Wahashin Fala ya kai shekara 7 sai ya buƙaci yana son ya fara hawa doki. Sarki ya sa aka ɗauko masa wani ɗan ƙaramin doki. Da Wahashin Fala ya ga wannan dokin sai ya raina shi, ya ce shi ba zai hau wannan ƙaramin dokin ba, shi babba yake so. Sarki ya sa aka mayar da wannan dokin aka kawo masa wani baƙi ingalman doki mai ɗigo-ɗigon fari a wuyansa da ƙirjinsa. Wahashin Fala ya ce wannan doki ya yi masa, ya yi tsalle ya tsare kansa, ya yi sukuwa a gaban jama'a, yana dawowa gaban sarki yana tirjiya. Daga nan Wahashin Fala ya fara koyon yaƙi da takobi, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙware a harkar faɗa da takobi, ya zama kaf yaran da ke sa'anninsa ba wanda zai iya ja da shi har manya ma. Ganin haka fa ya sa Sarki Afarahu ya dinga alfahari da shi kuma ya ware masa masu yi masa hidima. Wata rana sarki yana zaune a fadarsa da ‘yan majalisarsa ana fadanci, can sai ga bokan babban sarki mai suna Sakaladiyuna ya shigo fadar sarki da ‘yan majalisa. Duka ‘yan majalisa suka miƙe domin girmamawa ga wannan boka saboda sanin matsayinsa a gurin babban sarki, wato Saifin Ra'adu, wato shugaban Sarki Afarahu. Ko da Sakaladiyuna ya zauna bayan sun gaisa da sarki ne sai boka Sakaladiyuna ya ce masa ya zo ƙasarsa ne ziyara. Daga haka aka cire da fadanci. Daga can sai boka Sakaladiyuna ya ga Wahashin Fala zaune kusa da sarki. Sai bokan nan ya tambayi sarki cikin raɗa, mai ya kawo wannan farin yaron nan kuma mai yake yi a cikin ƙasarka? Shin baka da labari cewa irinsu ne za su mulki duniya kuma su mai da mu bayinsu bayan sun karkashe mu? Nan take Sarki Afarahu ya faɗa wa bokan nan maganganu masu sanyaya zuciya. Boka Sakaladiyuna ya yadda suka nutsa ne cikin hira, sai Sarki Afarahu yake ba wa boka labarin cewa ai matar shi ta haihu shekaru 5 da suka wuce, ta haifa masa ‘ya mace. Nan da nan boka ya buƙaci da a kawo masa yarinyar nan ya ganta. Sarki ya sa aka kawo masa Shamatu don boka ya sa mata albarka. Da boka ya ɗaga ido ya kalle ta sai ya ga ai fara ce Balarabiya, kuma gashi ta yi kama da wannan yaro Wahashin Fala wanda sarki ya ce ba ɗansa ba ne. Nan da nan boka ya yi tsafinsa ya gani cewa lallai wannan yarinya Shamatu ‘yar Sarki Afarahu ce, kuma wannan yaro ba ɗansa ba ne. Sai ya umarci da ya mayar da wannan yaron cikin gida, da wannan yarinya cikin gida. Sarki ya tura Shamatu da Wahashin Fala suka koma cikin gida. Nan dai boka ya sake buɗe rairayi sai ya ga ita wannan yarinya wanda zai aure ta farin mutum ne, kuma shi ne wanda zai mulki duniya. Sai ya zaci ko Wahashin Fala ne, sai ya fusata ya ce wa sarki ya zama dole ya kashe wannan yaron Wahashin Fala, in kuma ya ƙi to zai aika wa ɗan uwansa boka Sakaladisa ya faɗa wa Sarki Saif cewa Sarki Afarahu ya ajiye wani farin yaro, kuma idan ya taso to duk zai halakar da mu ne, sannan kuma ya mayar da wasu mu bayi. Boka Sakaladiyuna ya ƙare da cewa kaga ko idan Sarki Saif ya ji wannan batu to labudda zai halaka ka, kada kai da jama'arka baki ɗaya. Ko da Sarki Afarahu ya ji wannan magana daga bakin boka Sakaladiyuna sai hankalinsa ya ƙololuwar tashi, saboda ya san in dai har wannan magana ta je kunnen Sarki Saifu Ra'adu to shi fa kashinsa ya bushe. Ko da gaba wannan tunani sai ya ce da boka Sakaladiyuna da ya bashi nan da kwana 5 zai yi shawara. Boka ya yarda da hakan. Boka ya yi wa sarki sallama ya nufi masaukinsa, yayin da shi kuma a ɓangaren Sarki Afarahu ya zurfafa kogin tunani na neman mafita. Yana cikin wannan hali ne na tunani wazirinsa mai suna Harisu ya faɗo masa a rai.
Waziri Harisu ya kasance mutum ne mai hangen nesa, saboda sanin ya kamata da kuma hangen nesan shi ne sa Sarki Afarahu ya naɗa shi wazirinsa, wanda a da yake da muƙamin sarkin gida. Ko da Sarki Afarahu ya zo nan a tunaninsa, sai ya kira wani barde ya ce ya yi maza gidan Waziri Harisu ya kira shi yanzu yanzu. Barden nan ya amsa da an gama ya shugabana, ya haye dokinsa ya sukwane shi. Lokacin da barden nan ya dawo shi da Waziri Harisu, sarki yana cikin turakarsa. Saboda haka shi ma waziri sai ya zarce inda turakarsa sarkin take. Bayan ya nemi izinin sarki ya bashi, ya kunna kai cikin ɗakin. Ko da shigarsa sai sarki ya bashi labarin duk yadda suka yi da Boka Sakardiyuna akan Wahashin Fala. Yayin da Waziri Harisu ya ji haka, sai ya yi shiru na 'yan wasu daƙiƙu tamkar babu kowa a ɗakin. Daga can kuma sai ya gawo gauran numfashi ya ajiye ce, a bar bauta Zahalu ta kare ka, mafita ɗaya ce a gare mu. Ko da Harisu ya ji haka sai ya yi shiru na 'yan wasu daƙiƙu tamkar babu kowa a ɗakin. Daga can kuma sai ya kawo gauran numfashi ya ajiye ya ce, a bar bauta Zahalu da kare ka, mafita ɗaya ce a gare mu akan wannan lamari. Tunda kai dai kana son yaron nan, ba ka son rabuwa da shi ko kaɗan. Mai zai hana mu je wa da wannan boka kalamai masu sanyaya rai da kwantar da hankali, mai masa alƙawarin cewa in dai har wannan yaro ya girma muka ga take-taken shi nasarar rushe wannan masarauta da kuma hana mu bautar Zahalu, to sai mu kashe shi. Ko da Sarki Afarahu ya ji wannan zance sai ya yi maraba, sai ya ce, maraba da fasihin waziri, haƙiƙa hakan za a yi. Da haka waziri ya yi wa sarki sallama ya tafi gida. Bayan kwana 5, kamar yadda Waziri Harisu ya yi wa Sarki Afarahu bayani, cikin sa'a kuwa suka shawo kan Boka Sakardiyuna. Sannan a hankali soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Wahashin Fala da Shamatu ba tare da Sarki Afarahu ko Boka Sakarjuna sun sani ba. Bayan wasu 'yan shekaru kowa a cikin wannan gari sai da ya fahimci soyayyar da ke tsakanin Wahashin Fala da Shamatu. Saboda haka Boka Sakarjuna ya fara ƙoƙarin raba su ta hanyar alƙalaman tsafi, amma fa abu ya faskara. Ganin haka ya shirya mashi makirci ta ƙarƙashin ƙasa, sannan a hankali manema suka fara fitowa neman auren Shamatu, cikinsu kuwa har da Wahashin Fala wanda shi ne kan gaba. Saboda haka Sarki Afarahu ya nemi shawarar Boka Sakarjuna. Ko da boka ya ji hadda Wahashin Fala sai ya yi dariyar ƙeta ya ce, ina so gobe a tattara mani manemanta a ƙofar fada. Daga haka Sarki Afarahu ya sa aka rubuta takardu zuwa ga masu neman auren 'yarsa Shamatu, ya kira wani bafadansa ya aike sa. Washe gari tun da sanyin safiya masu neman auren Shamatu suka fara bayyana. Bayan wani lokaci suka gama bayyana a bakin fada. Cikin mutanen nan kuwa har da Wahashin Fala da shi ma ya shiga layin manema Shamatu. Bayan wani lokaci suka fara jin bugun tambura game da busar algaita, hakan ya tabbatar musu da cewa sarki yana tafe. Haka kuwa aka yi, Sarki Afarahu ne sanye cikin alkyabba, daga damansa wazirinsa ne mai suna Harisu, sannan daga hagunsa kuma Boka Sakarjuna ne. Ko da ya ƙaraso bakin fadar, bayan ya yi masu barka da zuwa, sai ya umarci Boka Sakarjuna da ya faɗa musu abin da ake buƙata ga duk wanda yake son Shamatu. Boka Sakarjuna ya fara magana kamar haka: ina yi wa baƙinmu barka da zuwa, dalilin da ya sa muka tara ku a nan shine duk wanda yake son auren Shamatu to sadakinta shine zai kawo mana kan shahararren ɗan fashin nan wato Sa'adun Zanji. Ko da waɗannan jarumai da 'ya'yan attajirai da ke neman auren Shamatu suka ji haka, sai suka fara sulalewa. Cikin ƙanƙanin lokaci wajen ya zama fetal, ba kowa sai Wahashin Fala. Ko da ganin haka sai boka ya murmushin ƙeta ya ce da Wahashin Fala, jagantarka ta burge ni, sai ka shirya nan da jibi ka kama hanya. Daga haka suka juya zuwa cikin gidan sarautar. Bayan kwana 2 Wahashin Fala ya shirya cikin baƙin silke ya yi wa Shamatu da Sarki Afarahu sallama ya kama hanya cike da kewar garin shi da kuma masoyiyar Shamatu. Al'amarin Shamatu kuwa tunda masoyinta Wahashin Fala ya tafi ta shiga damuwa, kasancewar ba ta da tabbacin cewa ko zai dawo da rai. A haka ta kwana ta wuni, a rana ta biyu ne tana bacci ta mafarki da Annabi Halliru alaihi salatu ya ce mata ai ita taimakon Wahashin Fala yana hannunta. Cike da mamaki ta kalle shi ta ce ta yaya? Sai ya ce da ita a gidan akwai wata matattakala, ita wannan matattakalar ta kasance idan ka taka ta farko lafiya, ta biyu to ta biyu ba za ka taka ta lafiya ba. Ya ci gaba da cewa saboda haka ya zama miki dole ki je ki sanar da shi. Ko da Shamatu ta farka cikin dare bata zame ko ina ba sai baggar dawakai. Cikin sanda ta kwanto doki ta haye, cikin sa'a kuwa ta tadda masu gadin ƙofa suna ta sheƙa bacci. Ba tare da tsoron komai ba ta buɗe ƙofar ta fice. Kasancewar Wahashin Fala bai iya tafiya ba sai ta bi bayansa.
Kuma dama dokin da ta ɗauko irin na musamman nan ne wanda ba ko da wane lokaci ake amfani da su ba. Ta ɗauki lokaci tana tafiya cikin ƙurmin daji ba tare da tsoron komai ba. Aiko cikin sa'a ta fara hango Wahashin Fala wanda yana gab da shiga cikin gidan shahararren ɗan fashin nan wato Sa'adun Zanji. Nan fa ta ƙwala masa kira. Ko da ya ji an ƙwala masa kira sai ya yi tiris ya ja ya tsaya ba tare da ya waiwayo ba. Ganin shirin ya yi yawa ya sa shi ya waiwayo. Ko da ganin wadda ta kira sa sai fuskar shi ta fara da murmushi, ya tambaye ta, ke ko me yasa kika biyo ni? Shamatu ta ce, zan baka labari amma ba yanzu ba. Wahashin Fala shi da Shamatu suka yi ƙoƙari suka shiga gidan kasurgumin ɗan fashin nan Sa'adun Zanji. Can suka hango wata matattakala, nan take Wahashin Fala ya doshi inda matattakalar nan take, ya miƙa ƙafa ya taka ta farko, ya kuma taka matattakala ta biyu. Daga takawar shi sai ya rubta ciki, wasu wuƙaƙe guda biyu masu matuƙar kaifi da tsini tare da suka. Wasu wuƙaƙe masu matuƙar kaifi da tsini a tare suka nufo shi za su raba shi gida biyu. A cikin azababben sauri Shamatu ta rugo da gudu ta riƙe shi ta yi wuf ta jawo shi waje. Ai ko da ya ganta sai ya cika da matuƙar mamaki, ya tambaye ta, ya aka yi kika san haka? Nan ta kwashe labari kaf ta faɗa masa. Da ya ji haka sai ya ce, gashi yanzu addu'ar ki ta ci. Nan dai Shamatu ta cigaba da bashi labarin wannan matattakala ita ce. Ta ce ita wannan matattakala idan ka taka ta farko lafiya to fa ta biyu ta sharri ce. Don haka idan ka taka ta farko to sai dai ka tsallake ta biyu ka taka ta uku. To haka suka yi har suka isa can sama. Da suka isa sai suka riski wata ƙatuwar ƙofa ta baƙin ƙarfe. Saboda haka sai Malukul Saif ya leƙa ya hango wani mutum baƙi ƙato mai manyan idanuwa ga su jajaye tamkar garwashin wuta, ga shi da ƙaton hanci kamar gwangwani, ga ƙaton kai kamar mangala, sannan ga manyan labba kai ka ce fata aka shimfiɗa. Daga gefen damansa mutane 40 ne, haka ma ɓangaren hagunsa. Ko da Wahashin Fala ya ga haka sai ya dawo bayan wannan ƙofar ya laɓe. Ko da ganin haka sai Shamatu ta ce da Wahashin Fala, shi wannan mutumin na tsakiya baƙi mummunan shine Sa'adun Zanji. Suna zaune can sai Sa'adun Zanji ya ce da mutanensa, kai ku tsaya, ni fa kamar motsi nake ji, ina ga ɗaya daga cikin mutanen da kuka kamo ya kwance, ɗaya daga cikin ku ya tashi ya duba. Yana gama rufe bakinsa ɗaya daga cikin sadaukan nan ya tashi domin ya dubo, yana zuwa daidai inda ƙofar nan take, Wahashin Fala ya rufe ya sare masa kai, ita kuma Shamatu ta janye shi ta ɓoye gawar. Da aka jima sai Sa'adun Zanji ya ji shiru, sai ya kuma turo wani bardan. Nan ma dai Wahashin Fala ya sare masa kai kamar yadda ya wa na farko. Haka Sa'adun Zanji ya ta aiko da mutane har aka zo kan na biyar. Nan fa kowa tsoro ya ɗauki a zuciyarsu, aka rasa wanda zai tashi. Shi kuma Wahashin Fala da ya ga an jima babu wanda ya sake fitowa sai ya kuɗa kai ya shiga cikin ɗakin ya tsaya gabansu. Ko da Sa'adun Zanji ya ga Wahashin Fala sai ya ce, kai kuma wannan ƙaramar halitta daga ina haka, kuma mai ya kawo ka nan har ka halaka mana mutane? Wahashin Fala ya amsa masa cewa, babu ruwanka daga inda na zo, kuma dalili na zuwa nan wajenka shine na zo ne na kashe ka sannan na tafi da kanka a matsayin sadaki. Ko da Sa'adun Zanji ya ji wannan magana sai ya bushe da dariya sannan ya ce, kai yanzu wannan yaro har to jama'a a nan za mu dakata a cikin littafin Malikul Saif, littafi na ɗaya, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi wanda kuke sauraro daga bakin Nishi Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi mana subscribe na dan alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zaran mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu mun bar ku lafiya.